Allah ya ce sahabbanka sun zo suna tambayanka game da hukuncin ganimomi da aka samu. Wannan ganima ita ce ganimar da aka samu a yaƙin Badar. Yaƙin Badar ba shiryawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi domin a yaƙin Badar ba. Abun ne ya faɗo kwatsam ba tare da shi aka shiryawa ba. A cikin suran za mu ji yadda Allah da kansa ya faɗi yadda ya shirya yaƙin. Labari Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya samu cewa ga can ayarin Abu Sufyan ɗauke da dukiyar mutanen Makka daga Sham za su tsaga su keta su wuce Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to dama ta samu, domin akwai dukiyar musulmai da Allah kaɗai ya san iyakacinta wadda aka ƙwace a Makka, kuma tana daga cikin dukiyar da suke juyawa. Wani wadda aka mishi adalci sai a ce mishi kai ma za ka yi hijira ne? Ya ce e, shagunanka, filayenka, gonakinka, gidajenka ka bar mana? Ya ce na bari. A ce to je ka. Wani a ƙwace da ƙarfi, haka aka dinga yi. Wannan dukiyan ita ce ta zam capital da ake yaƙan lungu da saƙo na musulmai. To yana daga cikin faɗa mafi ƙarfi na karya abokin gaba shine karya mishi tattalin arzikinsa. Ko daula ce kaga ta addaba, gwargwadon ƙarfin tattalin arzikinta to gwargwadon ƙarfinta. Sai Annabi ya ce to mu je mu yi attacking Abu Sufyan, wannan dukiyan mu ƙwace ta, mu mayar wa musulmai da dukiyarsu da aka ƙwace, mu karya bakashin bayan Qurayshawa saboda yadda suka addabi musulmai ta ko ta ina. An yi zalunci a wannan hukunci? Nasu aka fara kwacewa. Mutum ne ya tare ka ya ƙwace maka motarka, aka ƙwace maka dukiyarka, rannan sai aka ce maka gashi kuma ya shigo anguwanku, ba sai ku je kuma ku ka tattaro ƴan uwanka ku je ku ƙwace kayanku ba? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Tare ka yayi a hanya ya ce kawo wayanka, ya cire ma makami, rannan kana fitowa ya ga mai gan shi a layinku, ga kannanka ga yayunka ga wayanka a hannunsa, don kai gabo ne sai ka bar shi ya tafi. Jama'a mun fahimta? Abu Sufyan sai ya samu labari Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun taso, domin ba a ma yi gangamin fita ba, iya wadda yake tare da su kawai ya gayyata a lokacin a fita. Abu Sufyan sai ya yi ratse, sai ya bi wata hanya. Kafin ya tsira da dukiyarsu na mutanen Makka, sai ya aika a sanar da mutanen Makka su kawo ɗauki cewa fa ga Muhammadu ya taso zai yi atakin ɗinsu. To Abu Jahalin sai ya yi gangami, kusan mutum 1000 ya taso da su. Bayan Abu Sufyan ya tsira ya sha, sai aka sanar, ya aika wasu Abu Jahalin cewa to su koma abinsu, ya ma yi escape. Sai Abu Jahalin ya ce a'a a'a a'a, sai mun je mun koya musu darasi, sai mun isa Badar, a yi kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, ‘yan mata su cashe, a sha giya, a ci nama, saboda mu ja kunnen Larabawa gobe kar wani ya sake atem. Ashe fitan kenan ba za a dawo ba. Ashe fitan kenan. Suka wuce suka taho Badar. Musulmai ba su yi aune ba, sai ga gangamin waɗannan abokan gaba kusan mutum 1000 da dakarunsu da makamansu Da duk abin da suka tanada. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mutanen da yake tare da su ba su wuce mutum 319 ba, su kuma kusan mutum 1000 ne. Makamansu ba su da yawa a hannunsu, abin hawansu ba su da yawa a cikinsu. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shawara da sahabbansa ga abin da ya tinkaro. Za mu zo mu karanta ayoyin yaya da a yi. Ƙarshe sahabbai suka ce a yi kawai manzan Allah. Suka ce a yi kawai. Ya tambayi mutanen Madina, suka ce a'a, ai ba za mu faɗi irin abin da Banu Isra'il suka gaya mu Annabi Musa ba. Idhhaba anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce mu cewa za mu yi idhhaba anta wa rabbuka faqatila fa inna ma'akuma
Allahu akbar.
muqatilun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To inda Badar ya tabbata kenan. To a cikin suran za mu ji yadda sashi ke kallon sashi. Allah da kansa ya suranta abu. Idan musulmai suka daga ido suka kalle su, sai su ga kaman ba su wuce mutum 50 ko 70 ba, kuma sun kai 1000. Idan su ma suka kalli musulmai sai su gan su ‘yan kwashar. Allah ya ce na yi haka ne li yaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah Allah ne.
To zaka ji yadda Ubangiji ya shigo cikin yaƙin, da yadda ya kawo ɗauki wa mu'minai, da kuma yadda ya ba su nasara, da kuma yadda ya sallami mutanen Badar. Don ana gama Badar ya ce musu i'malu ma shi'tu qad gafartu lakum.
Allahu akbar.
An sallame su ko ba sallame su?
Allahu akbar.
Ya ba sallama kenan. Eh, sallama kenan. Eh, Allah ya sa mu dace. Ubadat bin Samit ya ce waɗannan ayoyi na farkon suratul Anfal sun sauka ne a kan mu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da aka yi yaƙi, aka kammala yaƙi, to kowa kuma da aikin da ya yi abun yaƙi. Waɗansu sun tsaya a bakin daga, musamman matasa. Dottawa sun musu katanga riƙe da tutoti. Waɗansu suna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali yake cewa ban taɓa ganin irin manzan Allah ba. Doka yayi a yaƙi, ya ce kowa ya tsaya a bayana. Yace idan aka danno mu sai mu zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tukunna mu sake shiri. Yace yana gaba yana dannawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, haka ake shugabanci.
Allahu akbar.
Haka ake shugabanci. Idan an ce ga wata hanya 'yan ta'adda sun tare, to gwamna ke fara bi ya buɗe kafin jama'a su bi. Abin da ya kamata kenan. Shi zai buɗe hanyar ya ce ku zo kowa ya wuce, amma shi ya bi jirgi, su su bi mota. A wannan akwai sake a ciki.
Allahu akbar.
Shugabanci bai yi ba. Shugabanci bai yi ba. Ya ce duk inda ka waiga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam za ka gani gaba ga dakaru yana dannawa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To bayan an gama yaƙi, an tattara duk abin da aka tattara na ganima. To matasa sai suka ce za a fitar musu da nasu, saboda yadda suka buga jiki suka yi aiki. Dattawa suka ce a'a, ai mu ne a baya muka yi kwaba, inda mun buɗa da aikin ba zai yiwu ba. Waɗannan su faɗi nasu, waɗannan su faɗi nasu. Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce har ta kaima mun yi maganganun da ba a ji daɗinsa ba. To ɗungurungun sai aka mai da hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, suna tambayanka game da waɗannan ganimomi da aka samu, yaya da a yi da su, yaya za a raba, yaya za a kasa, na waye kaza, na waye kaza. Allah ya ce kulil anfalu lillahi war rasul, ka gaya musu waɗannan ganima hukunci a cikinsu na Allah ne da manzonsa. Kulil anfalu lillahi war rasul, ai alhukumu fiha lillahi war rasul.
Hukunci na Allah ne, yayi za a raba bai shafe ku. Wa mawa za a bawa kaza, wa za a bawa kaza, hukunci ne na Allah da manzonsa. Allah sai ce musu ai yanzu ba maganar rabon ganima bace matsalar, matsalar saɓani da kuka samu a tsakani. Allah sai ce musu fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku dinke barakar da take tsakani, wa atiullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi da'a wa Allah da manzonsa in dai ku mu'minai ne, mu'minai na gaskiya. Jama'a mun fahimta? Kowace nasara aka sa a gaba ake so a cin mata, matakin farko da za ku sa kafanku a kai shine tsoron Allah. Tsoron Allah shi yake nuna yin abu don Allah. Tsoron Allah shi yake nuna ikhlasi a cikin aikin da za a yi. Allah sai ya ce to maganan raba ganima yanzu ba shi ba ne abin da ya kamata ku tattauna. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah, ‘yan uwa masu albarka, shine matakin farko na kayi nasara. In dai Allah kake so ya shigo ya taimake ka, wallahi ba za ka taɓa samun taimakon Allah ba har sai ka gina abin da ka gina akan tsoron Allah. Idan kuma ka yi aiki don Allah a bisa tsoron Allah, to wallahi sai dai a samu jarrabawa, amma nasara wallahi tana tafi. Wannan alkawari ne na Allah. Alkawari ne na Allah. Abu na farko tsoron Allah. Abu na farko tsoron Allah. Duk abin da kake so ka yi nasara, al'umma, duk abin da kuke so ku yi nasara a kansa, matakin farko shine tsoron Allah. Abin da ya ɓata aikin gwamnati yau shine tsoron Allah. Harkan tsaro ya lalace ne saboda rashin tsoron Allah. Harkan kasuwa ya lalace ne saboda rashin tsoron Allah. Zamantakewan auratayya ya lalace ne saboda ba tsoron Allah. Duk abin da aka sa tsoron Allah, wallahi Allah zai shigo cikin wannan abu. Saboda haka abu na farko da Allah ya kirayi mu'minai akai a suratul Anfal sai ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Za mu ji yadda yaƙin ya tuke, wallahi wannan tsoron Allah shi ya zama sababin samun nasara. Jama'a mun fahimta? Ka zan mai tsoron Allah. Duk abin da ka sa a gaba, in ka fidda tsoron Allah a cikinsa, wallahi ba za ka yi nasara ba. Wallahi ba za ka yi nasara ba. Sai dai ka samu takaitaccen abin duniya wadda kuma la yusmin wa la yughni min ju'i. Ka'ida Allah ya ajiye, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan.
يتق الله يجعل له مخرجا.
Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah, yaj'al lahu makhrajan, Allah zai sanya mai mafita. Haka ne ko ba haka ba ne? Yace kuma wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah kuma zai azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Waɗannan abubuwa guda biyu Allah ya yi alƙawarin su akan tsoron Allah. Wa man yattaqillaha, duk wanda ya ji tsoron Allah, yaj'al lahu makrajan, Allah zai bashi mafita. Duk yadda kake ganin abu ya matse ba mafita, shi Allah ya san mafitan ko bai sani ba?
Ya sani.
Allah ce to zan sa mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah ce kuma zan azurta shi ta inda bai taba tsammani. Alƙawari ne.
Allahu Akbar.
A gaba kaɗan ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah zan sa mai sauƙi a cikin al'amuransa. Duk yadda jama'a suke ganin abun gagarau ne, Allah ya ce ni kuma zan sanya shi ya zama a sauƙaƙe.
Allahu Akbar.
Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan kankare mishi zunubansa, laifuffukansa, in girmama mishi sakamakonsa. Duka wannan lamun cewa Allah ya duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce akwai mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce akwai mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ce zan zo mishi da alkhairi ta inda bai zata ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ce zan sanya sauƙi cikin al'amuransa. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah ce zan yafe shi in girmama sakamakonsa. Alƙawari ne.
Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha.
قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير.
Allahu akbar.
ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Allah ya ce ya bani Adama, Allah ya ce ya ku ‘yan Adamu, ba mu ba kenan? Allah ya ce kad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum. Allah ya ce na saukar muku, na samar muku da tufa wadda za ku sa ku dinga rufe tsiraicinku. Warisha. Allah ya ce na samar muku da tufa da za ku yi ado da kwalliya da shi. Idan ka ga mutum da babbar riga da ‘yar ciki da wando, babbar riga kan ai fashion. Idan ka ga mutum da alkebba, alkebba kan ai kwalliya ne. Allah ce to na samar muku da sutura wadda za ku rufe tsiraicinku da shi. Allah ce na samar muku hadda tufa wadda za ku yi ado da kwalliya da shi. Sai ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Allah ce amma tufa na tsoron Allah shine mafi alkhairi. Tufa na tsoron Allah, ka zan mai tsoron Allah, amfaninsa a rayuwarka ya fi amfanin suturarka a jikinka. Kuma ka dubi irin nasarori da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabawa da manzanni. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, bayan ‘yan uwansa sun yi tilis sun gaji, ba su kai shi ƙasa ba. Ran da suka haɗu da Annabi Yusuf, ƙalu a innaka la'anta Yusuf?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Ɗauko mu ruwa na
قال أنا يوسف وهذا أخي، قد من الله علينا، إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bayyanar da kansa shine Yusuf, ƙalu suka ce a innaka la'anta Yusuf? Suka ce ko dai kai ne Yusuf? Ƙala ana Yusuf, ya ce ni ne Yusuf.
Allahu Akbar.
Wa hadha aki, ya ce kuma ga ɗan uwana nan Binyamin. Qad manna Allahu alaina, ya ce hakika Allah ya mana baiwa, Allah ya mana goma ta arziki. Sai ya ce to amma ku tsaya ku ji sirrin, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace duk wanda yayi haƙuri da ka'idar da Allah ya ajiye a rayuwa, innahu man yattaqi, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye ka'idodin Allah, wa yasbir, kuma yayi haƙuri ya bi komai daki daki, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace wallahi Allah ba zai tozartar da aikinsa.
Allahu Akbar. Allah.
Iya abin da ya gaya musu kenan. Sun yi sun yi su ga bayansa bai yiwu ba. Kamar tambayin suka, Yusuf me sirrin? Yace musu innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ba da ita aka fara ba. A can da ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja, amsar ya fito akan annabi su ko bai fito ba?
Ya fito. Ya fito.
Makiyan sun danne shi?
Ina.
Wallahi ba zai dannu ba. Wallahi ko kai ka riƙe Allah, ka bi Allah, ka ji tsoron Allah, wallahi ba za a ganka a ƙasa ba.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Yana daga cikin sirrin da Allah ya ba mu a hasken addininmu. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. A suratu Ali Imran da Allah ya zo yake magana akan kafirai da tsananin ƙiyayyarsu ga mu'minai, sai yake cewa in tamsaskum hasanatun tasu'uhum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها.
Kaji ko?
وإن تصبروا وتتقوا كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Tasbiru wa tattaqu. Sai ya ce la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, Allah ce idan alkhairi ya same ku sai ya bakanta musu rai. Wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha. Idan mummunan abu ya same ku sai su yi farin ciki da shi.